To alhamdulillah jama'a, sako daga Ali Suwaga. Yau ma muku cajin wayar ku ku ajiye a gefen ku saboda akwai kallo. American ta ɗau alwashi, Iran ta ɗau alwashi. American ta ɗau alwashin mai da mummunan martani ga Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci ma ta ɗau mummunan alwashi na mai da martanin da ya fi na jiya da kuma shekaran jiya. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa idan ƙasar American ta kai mata ta yi kuskuren kai mata hare-hare ko da su ɗaya ne a ƙasarta, to za ta fuskanci ramuwar gayyar da ta daɗe bata fuskanta ba, wato da ta daɗe wacce ta fita jiya. Kuma sannan Jamhuriyar Musulunci ta ƙara da cewa duk ƙasashen da aka yi amfani da su wajen kai mata hari ko kuma wajen taimakawa ƙasar American, su ma suna cikin wannan kai hare-haren da za ta kai na ramuwar gayya. Sannan kuma ta fito ta tabbatar da cewa harin American ga Jamhuriyar Musulunci tamkar ta buɗe fagen kai wa ƙasar Isra'ila hari ne. Wato Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alwashin cewa a cikin ramukon gayyar da za ta yi, ita ma idan American ta kai mata hari, za ta bambama ƙasar America, za ta bambama ƙasar mamaya, wato za ta bi gadodinta da tashoshin jirage da tashoshinta na ruwa da kuma tashoshinta na mai da kuma tashoshinta na ruwa na wutar lantarki, da kuma kai mugayen hare-hare ga ƙasar mamaya kenan. Inda ta ce ta ɗauki wannan matakin ne kawai saboda idan ƙasar Amerika ta kai mata, ta san da cewa ba za ta bar ta ba, za ta bi ta duk inda take a Middle East ta kai mata farmaki, kuma sannan za ta daki zuciyarta, wato ƙasar mamaya kenan. Saboda haka kowa ya ajiye wayarsa, yau ma akwai ramukon gayya. To kuna tunanin cewa wannan cika bakin da Trump ɗin yayi zai kai hare-haren? Ni na tabbatar da ba zai kai ba, kumfar baki ne. Idan kuma ya kai, zai gada gargazar da ya daɗe bai gani ba, saboda Jamhuriyar Musulunci ta gama shirya komai. Babu wani hare-hare, babu wani mugun nufi, babu wani mugun nufi da wani jirgin yaƙi da zai taso daga Jamhuriyar Musulunci, ya taso daga ƙasar American, wai su yi tunanin za su yi mummunan hare-haren da zai jikkata su. Za a kare haran, za a kare, Jamhuriyar Musulunci za ta kare harin, kuma za ta baro da jiragen, sannan kuma za ta maida musu martanin da ya jijjiga su, musamman da ta ce za ta maida hare-haren ne kai tsaye ga ƙasar mamaya. Allah taimake ki uwa, Allah taimake ki uba, Allah taimake ki uwa, Allah ya agaza miki Jamhuriyar Musulunci, Allah ya tsare ki, wallahi Allah ne yake tare da ke, ba dan adam ba.
Rundunar sojan Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya da ake ce ma CENTCOM ta ba da sanarwar ƙaddamar da wasu hare-hare a biranen Bandar Abbas, Qeshm Island, Mashhad da wasu birane da ke kudancin ƙasar Iran. Wato daman shugaba Trump na Amurka ya ce za su mai da martani akan kakkaɓo jirgin yaƙi na Apache helicopter da ƙasar Iran ta yi, wanda rundunar sojan ƙasar Iran ta ma fito ta musanta, ta ƙaryata, ta ce ba ita ta kakkaɓo wannan jirgin yaƙin ba, babu wani tsari na operation da ta yi cikin awa 24 a yankin nan na gaɓar ruwan na ƙasar Iran. Sannan ta ce duk hare-haren da ƙasar Amurka ta kai mata za ta mai da martani, tana nan tana zaɓen inda za ta mai da martani a kansu. Yanzu a jira ramuwa da Iran za ta yi da hare-haren da Amurka ta kai mata. Mun samu bayani an kai hari akan communication radars, wani na'ura tattara bayanai da wasu wurare na soji na ƙasar Iran. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode.